Wata ya tsage. Na ce a tsaya mana, kawai kiransa ya tsage ba hujja. Na ce ai ba zai yi ba. Mutanen Makka kaf sai da suka tara, akai kaza, akai kaza, akai kaza, nake gaya masa. Sai na ce tsaya kai in tambaye ka. Sai ya ce a, na ce kanka kashe waya kis, sai ya kashe. To da na san tambayar da zan masa in jiya zai ce. Wani ya taɓa cewa da ni ai Allah ya ce Ar-Rahman alal arshi istawa, Allah ya hau kan al'arshi ya daidaita. Sai na ce eh haka ne mana. Na ce ai irin wannan ne da yawa a gun Allah. Sai ya ce babu. Na ce a, na ce sadda ba al'arshin a ina Allah yake a zaune? Gaya mun. Al'arshin ba daga baya Allah ya kirkire ta, sadda ba ita shi Allah akan ina yake? Eh eh, na ce me eh eh. To ai magana za ka yi mu ko? Sai ka yi magana ni ka wayar da ni, amma kana cewa eh eh, sai ka bani amsa. Ai al'arshi bawan Allah ne, kuma Allah ne ya kirkiro shi babu shi dan ya seta kwakwalenmu. Haka ne ko? Yanzu da mun ji an ce ai Allah yana sama sai mu ji daɗi. Haka ne? Amma ka koma karatun Ƙur'ani fa sai ga yana nan shi Allah ya ce huwa aqrabu ilaihi min hablil waridi. Duk nan kowa nan Allah ya fi ka kusanci da jijiyar da take ɗauke da gaɓarka 365. Haka Ƙur'ani ce mana, wa huwa aqrabu ilaihi min hablil warid. Haka Allah ya ce. A wata aya kuma mai Allah ya ce? Ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum wa alamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbihi. Haka Allah ya ce. Ce ka gaya musu ya annabi Muhammad, ni fa kowane ba ina tsakanin nan ɗinsa da nan, anan nake a zaune a jikin kowane bawa na. To in ka ce yana can sai mu ce to wannan ayar an goge ta ne a Qur'ani ko ya take? To ka rabu da Qur'ani. In Allah ya ce ma kaza ce ne, eh haka ne, faɗi shige, in ka je can ma yadda shi kenan. A to in ka ce a'a sai a ce to wannan aya yi mana, wannan aya tafi irin ta tafi 100 a Qur'ani. Wannan Allah yake cewa duk inda kuke ina nan tare da ku. Ba haka bane? To ƙarshen mu'amala Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam da Allah ya so su gana, sai Allah iwara ga Allahu ga Annabi Muhammadu a fadar Allahu. Sai ce ya Ahmad kallo nan. Annabi da ya kalla ɗau sai Allah ya bayyana a siffarsa ta zatiya. Annabi Muhammadu ya haka ya haka sai ga Allah tinki gashi. Ya ce to ni ne Allah da na hana kowa i ganni, amma na ce kai ka zo ka ganni. Wannan mai matsayin la ilaha illallah. Wannan in baka riƙe shi ba da Allah za ka riƙe. Ni fa ina ta mamaki har yanzu ga irin mu. Wannan za a ce annabi kaza ne ka tsaya kana kokonto kuma ga Qur'ani. A'a, Qur'ani fa shi sa duk abin da yake na falalan manzo sai ga ana dode shi. Amma abin da bai shafi wannan ba sai ga ana kambama shi, ana girmama shi. Yanzu na taɓa faɗa, sa ake cewa da maulidi bid'a ne. In na lissa bid'a na sha faɗa, duk addini akan bid'a muke. Ba ce ba akan addini ake, akan bid'a ake ba. Kullum sai mun yi ta. Wannan ba sallar tajiri ba ce? Ai na taɓa magana na ce duk malamin da ya raga mun ban yafe masa ba, i fito i gaya mun Annabi Muhammadu bai taɓa tara mutane sallar tajiri a masallacinsa ba. Yanzu ba ma yi? Ko ba a yi? To ka san bid'a ne amma aikin alheri, mu mun san aikin alheri ne tunda muna yi, amma ba mu ce ba za a yi ba. Haka ne ko ba ka bane? Ba tafsiri nan ake zama a yi ba? Ko ba tafsiri ake ba? Annabi Muhammadu bai taɓa zama ya ware sakatarorinsa 35, bai taɓa ruwa ne ya ce aran ma jamun baki in fasara a watan Ramadan, annabi taɓa yi ba. Ba ma yi ko ba ma yi? To ka san bid'a kake aikatawa, amma mai kyau ce. Wani anan zai samu annabi, wani anan zai samu Qur'ani, wani anan zai tsoron Allah, wani anan zai canja aiki. Ba haka bane? In ka ce ba za ba sai mu ga a baka gama fahimta ba. Ai annabi ya ce wannan ya aika sunnanta sunna mai kyau, za a bashi ladanta da ladan wanda ya aiki da ita. Wannan ba lada ne mai kyau ba? Ba a yin sallah ashan tarawih ko ba a yi? Annabi so ɗaya taɓa yi tak, rana ta bi aka cika, aka cika a masallaci, haraba ta ɗauka. Sai manzo Allah ileko ta taga gidansa iga masallaci ya tumbatsa, sai ya koma bai fito ba. 11 bai fito ba, 12, ƙarfe 1. Sabbai ba sa so su tafi kai ya fito a saba annabi. Bi ta kakai aka ce wallahi ba zai fito ba. To bi ta yi, kowa ya tafi, sai da asuba ta yi an fito an yi sallah, ya ce ku yi haƙuri jiya ban fito ba, ina tsoron ka Allah ya wajabta muku ita. Kowa ya je sallarsa a gida, bai kuma wannan sallar tarawihin ba. Yanzu ba a yi a Maka masu ne ko ba sa yi? To ba za ka ce hadisin Muwaɗɗa Malik ɗin nan kuna da ita. Umar sa ya ce madalla da bid'a.
Wallahi aka yi ambaci sallar tarawih. Ice zan dawo muku da ita, farar da ita. Aka yi faɗa kuma mu waɗa kowa nan yana da ita. Yasa na faɗa sai in gaya ma littafin dan ma kakka Musa. Shi ya faɗa Umar ikiranta bid'a ce. Amma ku zo mu assasa ta, mu ɗauki mutum ɗaya, mu gabatar da shi, mu jeri bayansa, ya mana raka 20 sallama 10. Ba ita ce tarawih mu nan ma da muke ƙiyamar laili. To nan 10 ake yi a gurguje. In liman ma mai dogo sura ne ka gudu karbu da shi. Ba haka ake, to haka ake yi ai. Haka ake yi ai, muna kallo gashi. To wannan kenan ƴan uwa. Dan Allah ya nuna mana kadarin manzan Allah. Sai Allah ya ɗauki mukulli guda biyu a nan fadar tasa, sai danka Annabi Muhammadu. Sai ce wannan mukullin aljanna ne, duk wanda kace ɗan aljanna ne mu muka bashi. Wannan na wuta ne, duk wanda kace ɗan wuta ne mun bashi. Na faɗa na kuma jaddada yanzu, tun zamanin Annabi Adam ba a samu wani annabi cikakke a gun Allah ba, wannan ya yaƙi ko ya kira mutane suka taru, suka faranta marar, suka faranta wa Allah akan kalmar la ilaha illallah, ya ji daɗi, ita ya ce kaiwa ne na baka aljanna. Ba a taɓa yin annabin ba a duniya sai Annabi Muhammadu. Billahi lazi shi ike raba aljanna a fadarsa kamar kosai da yara. Kaji ba Allah gafarta malam, ya ɗau aljanna kayan Allah ya rabas. Kai ba da annabi zai wannan. To yanzu in ka ce annabi ba zai taimake ka ba, dala ya kake? Masu aljanna, masu wuta, masu duniya, masu lahira, masu sama, ƙasa, gabar, yamma, kudu, arewa, duk tasu ce shi manzo Allah. Duk abin da ya ce da Allah haka za a yi, haka za a yi. Allah gafarta malam, a rinka ɓoye karatu. Ka ji ba? Ko mu gode wa Allah mu riƙe Annabi Muhammadu. Ƙarshe duk in yanke ma kar guɗe ya cinye mana karatun. Dan sababbin hususiya ban faɗe ta ba. A dama har biyu yau za mu kai ko uku. Eh, dama haka ne. Ka gane ko? A nan fadar Allah sai ya ce da manzo Allah, za mun baka maqamul mahmud. Ice wani waje ne da ni Allah na ware shi daban yake. Kuma a nan za mu baka certificate na ceton da za ka yi. A nan maqamul mahmud, ka ji fa yanda Allah ya gaya masa. To wannan Allah ya gaya ma wannan magana yaya? Ya ce mun baka kaza, da ya rinka gaya annabi kyautuka, kyautuka iri iri iri. Ƙarshe sai Allah ce ya Ahmad, ni fa na baka kaina. Allah ya ɗau kyautarsa ibe bawansa. Ya kake tunani, me kake nufi a wannan abun? Sai ce ya Rabbi, ice saboda duk abun da zaka faɗa ni na faɗa a tare da kai. Na ɗauki abubuwa sunan Allah kusan 70 Allah ya ɗauka ibe manzan Allah, na Allah ne ibe annabi. Duk kun sani. Waye ar-ra'ufu? Ba Allah ba ne? To sunan manzan Allah. Waye ar-rahimu? Bil mu'minina ra'ufun. Haka Qur'ani ce da manzan Allah. Waye al-awwalu? Allah ne. To manzan Allah ne. Al-akhir fa? Allahu ne, manzan Allah ne. Sunan Allah ya danka masa. Az-zahir fa? Allahu ne, amma ya bai manzan Allah. Al-baɗinu fa? An gama magana, Allah gafarta mana. Eh, kaji ba yadda manzan Allah yake. To irin waɗannan sunayen suna da yawa wanda Allah ya danka manzan Allah. Da ya gama bashi ima kyauta, yi ma kyauta, yi ma kyauta, sai ce ya Rabbi, wannan din na ne. Ce Ahmad, wannan din naka ne, kuma ma ba za ka ga wannan ba sai mun tashi alkiyama dan kai. Sannan kai yanda kake so a ranar, ba wani mala'ika ko annabi, duk ba kuna ji ma ana faɗa ba, a jegun wannan ya ce ku jegun wane, ko ba haka ake cewa ba ne? Annaba ne ba masu girma, amma a jegun annabi ce wallahi ne wa Allah kaza, amma ku tafi gun annabuwa ne. Shi ne duk sai an gama rakaɗewa sai a ce a tafi gun Annabi Muhammadu. Wannan ranar tasa ce shi kadai. Ka duba girman annaba 124,000 an rasa mai tunkara Allah. Annaba 313 an rasa mai tunkara Allah. Annaba masu girma 25 Alƙur'ani an rasa mai tunkara Allah. Guda huɗu ulul azmi minar rusuli, Ibrahim, Musa, Isa, Nuhu, an rasa mai tunkara Allah, sai a ce sai dai Annabi Muhammadu. Shi kadai ne ɗan lelan Allah mai kujera ɗaya tak a fadar la ilaha illallah. To wannan annabin ba dole mu da mu riƙe shi ba, algaba ta mala, a dole mu mu riƙe shi. To wannan ta sa aka yi mai kyauta, ya ce ya Rabu din na ne, ya ce Ahmad din naka ne. Sai ce ya Rabi, me ka bi al'ummata?
Dan Allah ka ji. Yanzu mu idan muka ce annabi ya mana ba, ai ba mu adalci ba. Ba mu adalci ba. Ka duba fa a fadar fa, a wannan fadar bai ce me ka bai Fadimatu Zahra'u ba, me ka bai Umma, me ka bai Zainab, me ka bai Ruqayya, Abdullahi, me ka bai wa Alƙasim, me ka bai wa Ibrahim Mu'azzam, sai ya ce me ka bai al'ummata. Mu fa kenan mu, Allah gafarta mala. Sai ya ce na gafarta mutum 70,000 wanda i cancanci in ƙona su, ka je ka ware su, su tafi aljanna. Ice ya Rabbi zidni, ɗan ƙara mun, ka ce al'umma ta ta fi kowa yawa. Sai Allah ce Ahmad a ƙara ma, to kowane mutum ɗaya daga cikin 70,000 daidai yake da 70,000 so 70,000. Ka ji bayan da annabi ya mana, saboda baya so Allah ya ƙona mu. Ya Rabbi zidni, Allah ɗan ƙara mun dai. Ka ji ba? Ka san ko bar da annabi wa zai haka? To an ce taka ce fadar, duk abin da kake so ka je inda babu babu akwai ce kawai. Sai ce ya Rabbi zidni, sai Allah ya ce ya Ahmad, al'umman bayan sun saɓe ni ba sa iya tunkara ta ni da su su ce in gafarta musu saboda baha'i na, kwarjini na. Amma na cire kwarjina daga idan al'ummarka. Duk wanda i saɓe ni in yi ce astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilai, zan gafarta masa zunubi na shekara 400 al'ummarka. Duk al'umma na baka kai dan shekara 200 ma. Kai shekara 100 ma jagob jagob zaka koma. Allah ba shekara 100 ba shine karni. To amma aka ce shekara 400, Allah gafarta mala. Mu ba mu zama 'yan gata ba. Ai Allah yana so ya faranta manzan Allah ta hanyar ina? Ta hanyar duk al'umma annabi zama 'yan aljanna. Shi yasa ka ji ina gaya muku, duk wanda ku 'yan wuta ne, ku ce ƙarya yake, wutar ta gidansu ce. Zai ce kai dan wuta ne, kana da manzan Allah ɗin. Manzan Allah ce kullu ummati yadkhulul jannata illa, haka bai ce ba, aka ce wa man ya aba ya Rasulullah, ce man ada'ani dakhala janna wa man asani. To kuma duk kun san karatun, waye zai ce ya ƙi annabi? To duk wanda ya ƙi annabi, isan annabi ba zai masa ko to shine zai shiga wuta. Ko ba haka ba ne? Ba ni na faɗa ba, kuma kun ja nasu. Ko ba haka ba? To ƙarshe i kuma ce ya Rabbi zidni, Allah ƙara mun. Ya ce to idan ya rage mutum ya mutu a shekara ɗaya istighfari zan karɓe shi. Ya Rabbi zidni, shekara ɗaya ta yawa gaba da ba shi kansa ba. Ya ce to in ya rage wata ɗaya tak, duk ya gama saɓona a sauran shekarunsa ya 80 ya saɓona. In dai al'umma ka ne ya rage wata ɗaya mutu tak, ine mu gafara ta saboda kai zan gafarta mu. Ya Rabbi zidni, Allah ɗan ƙara mu. Ice in ya rage sati ɗaya tak zan karɓe shi ya Ahmad. Ya Rabbi zidni, ice kwana ɗaya. Ya Rabbi zidni awa ɗaya. Ya Rabbi zidni hus wa hus wa hus wa hus wa hus. Allah gafarta malam. Ka ji wanda manzo Allah yake malam. Kyauta ake ma a fadar da babu babu. Kuma aka ɗau annabin da Allah ya fi kowa so ya kai shi gunsa. To me bai mana ba annabi? Kuma mu tsaya ƴan uwa, ana yi mana wasu irin surutai da ba daɗi. In ka faɗi magana, wai me amfaninta ne? Ba ta da wani amfani. Mu ka zo ka gaya mana kaza kaza na annabi mu ji daɗi, shi muke buƙata da kai kawai. Ba duk ka zo ka gwara kan mutane, me fa'ida wannan? In suna ne na banza ne, me amfaninsa? Suna ba manzo Allah ba shirme ba ne? Sai ce ya Rabbi wa ma tafsiri, ya Allah me fassara wa huz wa huz wa huz? Saboda wawun adafu duk ya shiga tsakiya. Sai ce ya Ahmad, al'umma ka za su saɓe ni lalle, amma zan musu afuwa. Na biyu, zan kau da kai ga laifukansu. Na uku, zan sa sa aljanna dan rahamata ba dan aikin al'umma ka ba, tun da ka zo nan saboda kai duk ne musu afuwa. Ya ce alhamdulillah, shukuran Allah, na gode, na gode. Bai bar Allah ba sai da ya mai da mu 'yan aljanna. Kai ba dan baka in gaya muku wata magana ba a je ai sharholiya. Allah, da ka ji matsayinka kai masoyin manzon Allah, wallahi, wallahi, wallahi sai ka shiga aljanna. Ba abun da zai hana ka shiga aljanna. Duk wannan abun da ake faɗa kawai ɗan ɓoyewa muke dan a ɗan yi aiki. A ɗan yi aiki. Kar a kai a saki linzami. Ha gani, mu 'yan gata Allah. 'Yan gatan Allah. A ce dai annabi bai bar Allahnsa ba sai da ya mai da mu fa 'yan aljanna fa. Ka duba fa irin tagomashin da ake mana. To kaga wannan kenan. Allah subhanahu wataala, na taɓa faɗa, kalli girman sallah da muke yin ta, ko ba ta da girma? Amma Allah da i tashi bai saka ta ɗungurungum a Ƙur'ani ba, sai ma ya hana ta a ciki. Sai ya ɗauke ta i dasa ta a ƙirjin Annabi Muhammad da gaɓoɓinsa. Na taɓa faɗa, Na ce duk wani malami da ka je ka tambaye shi, duk Ƙur'ani ba suratu salat, amma akwai suratu Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Na ce duk Ƙur'ani bayan da Allah ce kai masalla raka'a ɗaya tak, inda akwai ina fatawa, in babu a tafi gun Annabi Muhammadu. A nan sallar take. Allah in kai tunanin kawai aiki aiki, to ai an fa annabi aiki ne, ba shi zo da aikin ba, shi kansa ba aiki ba ne. Wanda igagari ilimi, ilimi ba igagara, ilimi kuma shine kat, ba da ilimi ake komai a duniya ba. To shi annabi ya kura ilimi, mai ilimi kuma bai sai san shi ba. Amma ko yanzu kake jahili fitik, baka san alifin ba, ka san Annabi Muhammadu. Allah ya riga ya fitar da shi, magana ta kare. Annabi sallallahu alaihi wasallama in yanke kajiyan da Allah ya mata goma shi ya ɗau sallah ibada izo duniya, duk duniya a zamanin annabi wallahi ba mutum ɗaya mai sallah. A taura ce an canja, injila an canja, zabura an canja, sufi Ibrahim an canja, kowa abin da ya ga dama kiristanci ake yi. Annabi ikalli duniya gabar yamma kudu arewa, kowa kafiri ne ake so i musuluntar da duniya gaba ɗayanta. Kuma sallah tana jikinsa kamar inda na faɗa. Ka san na ce ina fatawa, in wani ya ce tana ƙur'ani, ce to ɗauko min ƙur'anin. Duk da ni ba hafizi ba ne, ɗan buji-buji ne a ƙur'ani. To ai misali yanzu na an karanto, yanzu muka yi tafsiri, mun yi izu 55, ka ko ai na ɗan kalli ciki ko yaya, ko ba haka ba, na ɗan kalli wani abu a ciki ko yaya ike. To tun da muka to har izuwa nan ban ji an ce ga suratul salatu ba, ko ban ga raka'a ɗaya wacce aka ce ka tsaya kai kabbara, ka yi fatiha da sura, ka sunkuya ka ɗago, ka yi sujada ka ɗago. Ni ban ga sura ba a ƙur'ani, ko akwai ta? Sai dai jona jona, in jona jona ne na sha faɗa. In an ce me dalilin la ilaha illallah, ka ji fa sallan ma ba za ta yi ba sai ka je jikin annabi. In aiki kake buƙata to ga aiki. Annabi ba aiki ba ne ma ka san shi. Allah gafarta malam, akwai aiki fiye da wai sai a ce wai aiki aiki, to aiki Allah gafarta malam, akwai aiki fiye da manzon Allah. Shi kansa ka tsaya ka so annabi kai masa salati ba aiki ba ne. Duk Qur'ani akwai inda Allah ya ce in ka karanta Qur'ani zai karanta ma Qur'ani, ko akwai gun? Ya ce in kai ma sallah zai ma sallah, in kai azumi zai ma azumi, in kai zakka zai ma zakka, in kai haji zai ma haji. Amma ce in kai ma salati ni Allah ni ma zan ma. Dan ya nuna ma waye annabi a fadarsa. In baka sani ba kolorka ka buɗa ka gano haka. Shi kaɗai ne Allah ce in kai ma fa zan maka, wannan annabin da ka riƙe shi zan riƙe ka, in ka rabu da shi na rabu da kai. To don me ba za mu riƙe annabi ba? Mu ƴan gata mun dace da manzo sallallahu ta'ala alaihi wasallama, ai mu sai dai mu gode wa Allah. To kaga wannan ta sa a Qur'ani yanzu an ce ma kuma duk abin da zaka yi Qur'ani ko sai annabi ya ce kaza za ka yi sannan ka yi. Yanzu a Qur'ani misali ba za ka yi alwala ba? To farillan alwala huɗu ne a Qur'ani. Annabi Muhammadu sai ya ce ga guda uku kusa su zama bakwai, ko baka isa ka cire na san ba. Qur'ani sai ya ce ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Nan Qur'ani ya tsaya. Annabi Muhammadu sai ya ce Allah ya ce ga guda uku, ga guda huɗu, ni kuma na ce ga guda uku, ku ji na zama bakwai. Kuma an ka cire wa'ancan guda ukun kai na Allah sallar alwala ba te ba. To ka ji fa yanzu me wannan bai taimake ka ba? Da Allah bai taimake ka ba a nan? Kuma dole sai ka yi, dole sai ka yi ita wannan sallar, amma ga taimakon annabi ya fara zo maka. Sannan kamar inda na faɗa na ce babu raka'a ɗaya a ciki sai dai jone jone, in na bata ku taya ni. Ai Qur'ani ne dama gangaren ne ba a iya shirka. Allah ya ce in kuka tsaya haka, me dalilin tsayawa a sallah? Allah ya ce hafizu ala salawat wa salatul wusta wa qumu lillahi. Shine dalilin tsayuwa a Qur'ani a sallah. Wa qumu lillahi qanitina, ku tsaya gaban Allah kuna masu biyayya. To an samu tsayuwa. Tunda ka samu tsayuwa sai me kuma zaka samu? Tsayuwa dai ta faru, sai me za a yi? Sai niyya. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu dina hunafa'a. To dalilin niyya kenan. Da Allah me ya haɗa nan da nan ɗaya suke? Ko ɗaya suke? Kaga ba ɗaya suke ba. To sai kuma sai kabbara harama, tunda an yi niyya. Da niyya ita take riga kabbara. Sai ka ƙudirce Allahn da za ka bauta wa sannan kai kabaras. To kabara mai Allah ya ce a Ƙur'ani, wa kabbirhu.
Ku girmama Allah girmamawa. To ka ta da kabara. Annabi ma kabbara sai da ya ce haka za ka yi da hannunka haka. Kaka wara su haka, ka tsoke su, ka zo daidai nan ɗin kunnen ka ɗan buɗa. Sannan ka haka, ka fuskanci Allah kana haka, sai ka kawo ga Allah. An ta'budullaha ka annaka fa in lam takun tarahu fa innahu, haka ake. Kuna burge ni fa, duk malamai ne. Allah to ai haka ake son rayuwa, haka ake so. Bari a ce ai abin da ake faɗa ba haka ba ne, a kowa ya sani. Ai haka dama ake son rayuwarsa. Ka ji ba? Annabi ce ka bauta Allah kamar kana ganinsa, in ka zamo kai idanka baya ganinsa to ka kudurce shi na ganinka. Shine huduri. Ka halarto da Allah gashi kana ce Allah, sai kawo ga Allahnka a gabanka, shi zaka bauta. Wa kabbirhu, ka samu kabbara. Da Allah a haɗe suke da wannan da wannan. Kaga jone jone fa nake dan haɗa raka'a ɗaya. Na tafi can na ɗauko, na tafi can aya na ɗauko. To an yi sai me kuma za a yi? Sai karatu. Ƙur'ani ya ce faqra'u ma tayassara. Haka Ƙur'ani ce, ku karanta abin da ya sauka cikin Ƙur'ani a cikin sallah. Sai annabi ce to ku tsaya ku ga yadda za ku yi. Ni na san sallah, na san Allah, na san yadda ike so. Duk malamin da kace da shi fassara mana abin da zai gaya ma kenan. To Allah kawai sai ce faqra'u ma tayassara, kawai shikenan sai karanta qul huwallahu ko li'ilafi. Sai annabi ce Fatiha zaka fara yi. Idan kai Fatiha ta zo, saboda ina faɗarta ne a gurguje, in kai Fatiha ta zo daidai wa daida sai ka ɗora sura. In suran nan ce ko aya ɗaya ka ce qul huwallahu ahad, kai sallah ko ta idi babba ko idi ƙarami ko juma'a ko hamsu salawat, duk duniya ba malamin da ya ce ba te ba. Amma sai Fatiha ta zo aya 7. In ka gama ta zo ba, an karɓi sallaka, sabon musulmi ne kai. Ka san sabon musulmi wanda ya musulunta yanzu izo ya karɓa addini, kaga shi bai shina ba. Sai a ce ka je kai subhanallahi, duk abin da kai ka ce subhanallah, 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 har sujada subhanallah, ɗagowa ma haka. In ka iya sai a ce to kuma ga wani abu da Allah yake so kai, sai a koya maka a hankali a hankali, ka ce alhamdu lillahi iya iya nan. Ka san addini tsari ne da shi, ba ci barkata yake tafiya ba. To kaga yanzu mun sami me? Mun samu karatun Fatiha. A gu ɗaya suke da wakabbiru da Fatiha? Ka ba gu ɗaya suke ba. To ka yi Fatiha, annabi ya ce ka ɗora sura, ka ɗora sura. Sai me za ka yi? Sai ruku'i. Wala talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun wa aqimu salata warka'u. Haka Qur'ani ya ce da mu. Ka ji wanda Allah ya ce ku tsaye da sallah, ku yi ruku'i tare da masu yin ruku'i. Ka samu ruku'i a nan. Da Allah ka ganyen da yake da waccan ayar ba tana can, shi yana nan. Kaga jonawa fa kake ta idan mu haɗa raka'a ɗaya, joni ne. Amma wata sura ɗaya ta faɗi wannan, na ce dama ba ita. Kuma na ce inda ita a Ƙur'ani ina fatawa, in babu to a zo gun Annabi Muhammadu. A jikinsa ake samun komai, duk wani madadi yana jikin manzon Allah. To kaga a nan da kuma aka ce warka'u ma'ar raki'in, wallahi duk Ƙur'ani ba a ce ɗago. Babu. Sai an dawo gun manzon Allah. Allah sai ce warka'u, amma ba a ta ce in kai ruku'in ka ɗago. Sai annabi ce to ku tsaya, ni na san yanda Allah yake so. Ni zan gaya muku, in kun yi ruku'in ku yi tasbihi sai kuma ku ɗago. Annabi ice ku ɗago, ɗago sunnar manzon Allah ce, kuma sai ta zama farilla a sallah. Yan ruku'i menene? Farilla ko ɗago fa? Farilla ce. Ba dan annabi ya magana ba da in muka yi haka haka ba za a tsaya. In ka ɗago ce kai, waye ce ka ɗago? To Allah bai ce ka ɗago ba. Kaga magana ta zama ta iri. Amma manzon Allah da yake shi sallah a jikinta ike, a jikinsa take, idan ya sai ɗago ce nan Allah bai ce ku yi kaza ba, ni na ce ku yi kaza. Wai dan in rarrabe maka, wannan Allah ya gaya ma, wannan annabi ya gaya ma. Haka ne ko ba haka ba ne? Kuma haka muke ko ba haka muke yi ba? Idan ka ɗago me za ka yi? Me za ka tafi? Sujada. Ƙur'ani sai ce wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Ƙur'ani haka ya ce ku faɗi ku yi sujada ga Allah in ya zamo shi kadai kuke bautawa. To ka ji fa yanda Allahu ya ce, kuma ka ji inda manzo sallallahu alaihi wasallama ya faɗa maka. To ne za ka yi na Allah ka bar na annabi kana ji? Ku shirya da Allah? Ba zai yi ba. In saƙo ne tun daga alifin zuwa sinin, ba shi ne Ƙur'ani ba? To akan harshen annabi aka ji. Da za ka ji a mu mun ji a wani sai a ce to ka yarda ka zama kafiri, kana da wani annabi bayan Allah ya ce Muhammadun Rasulullahi.
Wallazina ma'ahu, kuma kai ka zo ka ce ga wani annabi bayan shi, ka kafirta. Kuma magana annabi magana Allah ce, magana Allah magana manzan Allah ce, haka Qur'ani ce. Ku taya ni, wan najmi iza ma dalla sahibukum wa ma yandiqu. Annabi Muhammadu kenan. Allah ya ce wannan annabin baya magana da sarrai, in yi magana ni Allah ni ne ma wahayin ta ya faɗe ta. Ba za mu gode wa Allah ba? Allah ya mana kyauta annabi babba mai daraja maɗaukaki mai haske, wannan ibuwayi kowa ya ishi kowa. Sai da Amina mahaifiyar manzon Allah, sai wani zo gunta sai ce ya Amina, ta ce na'am. Sai ya ce mata ɗan nan naki da albarka? Ta ce a a a, ni na sai yana da albarka. Ta ce wannan ɗan ya ishi kowa a duniya. Haka Amina ta faɗa. To waye annabi bai ishe shi ba? Ko akwai shi? Kowa manzon Allah ya ishe shi. Wannan kaga bai ishe shi ba, to dama irin su ne sai sun je gaban Allah. Su ne a duniya nan Qur'ani ya ce wa qadimna ila ma amalu min amalin faja'alnahu haba'an. Duk wanda bai ɗauki manzan Allah wani abu a gaban Allah, na rantse da Allah zazzage aikin ake a jefa a ce khuzuhu fagulluhu summa jahima, kama ku samun shi a jahima. Wa zai ce a ka ƙi annabin Allah ya saka aljanna? Ƙarya kake. Shi sa wajibi ne ƴan uwa, wajibi ne ƴan uwa. Wannan annabin shine hasken duniya, shine hasken la ilaha illallah. Wallahi shi za a riƙe a tsira. In ba a riƙe shi ba ai ba tsira. To me ake nema kuma? Allah ya ma kyauta baka kula da ita ba. Ya ce wala in shakartum la azidan wala in kafartum fa. To kaji yanda Allah ya ce akwai kyautar da Allah ya mana dan Allah fiye da ya ba mu manzan Allah. Mu ba mutane ba ne? Ko ba mutane ba ne? Amma sai Allah ce kuntum khairu ummatin ukhrijal linnas. Ko al'umma annabi ba irin mutane ku daban na fitar da ku, saboda mun fito al'umma annabi daban fa. Allah ya ce kun zamo fiyayyen al'umma, na cire ku daga cikin mutane, daban kuke saboda annabin ku daban yake. Wannan ba kyauta ce Allah ya mana ba? Ba yasa ba za ka yi tadabburi cikin Qur'ani ba? Haka Allah ya ce ka kai ka gano ayoyi a Qur'ani wannan suka baka damar maki, kar ka tafi da ka. To dai in yanke magana, annabi sallallahu alaihi wasallama suka yi bankwana shi da sarkinsa bayan ya mana wannan kyauta, ya mana wannan kyauta, ya mana kyauta. Annabi da ya to sai haɗu da annabi Musa ɗan Imrana a wani waje. Sai yake cewa ya Rasulullah, ka je gun Allah ya yi ma kyauta. Ce kai ai Musa, Allah na yi mun kyauta, ya yi mun baiwa, ya yi wa al'umma ta me ya ba su? Ya gaya masa, ya ce kai ai na roƙi Allah a baya, baka sani bane ya Rasulullah. Sa na ce ina ma Allah ya ƙwace annabta ta ni annabi Musa ya banna a cikin al'umman manzon Allah. Ka duba fa, wa kallama Allah Musa, haka Qur'ani ce, wanda yake zance da Allah amma ya so a zame shi ka a bashi annabta a sako shi al'umma annabi. Malam, ba dole mu tsaya ba da Allah mu canja tunani. Wancan fa annabi ne, babban annabi ne, amma kowa ya san hadisin, kowa ya san ganin, amma ce ni ina ma ba annabi Allah kai ni ba, ka sa na al'umma annabin nan na ga yanda take. To da Allah ka ji wannan karatu, ba tilar dole mu tsaya ba, mu nutsu, mu zage damtse, duk abin da zai taso mana mu gama da shi ɗaya. Abin da ya kamata mu kenan. To wannan ta sa annabi Musa sai yake cewa ya annabin Allah, kai ne ka ce al'ulama ummatika ka anbiya bani Isra'ila? Ce gaskiya ne, ni na ce malaman al'ummata kamar annabawan bani Isra'ila suke. Annabi Musa bani Isra'ila ne. Sai ce haka ne. Ya ce ya Rasulullah, kamar mu suke? Ce kamar ku suke. Littafin su yana nan ɗinsu al'ummata nan, ba a taɓa haddace a tauraka ba Musa. Ƙur'ani na da Allah ibani za a haddace tun daga farko har ƙarshe, amma a tauraka ta ƙi haddatuwa. Kuma abin da yake cikin Ƙur'ani na an haɗa a taura 1000 ba ta kama wannan Ƙur'anin guda ɗaya ba. Ka ji ba matsayin? To ai ita a taura an ce littafi ya ce da aka sauka, shi ko Ƙur'ani an ce Allahu ne. To yaya Allahu? Allah ya ɗauka ya bai annabi, Allah ya bai kansa annabi. Kaga abun ba ƙarami ba ne, babba ne. Sai ce to aiko da akwai irin al'umma ka anan da ne magana da su. In ji Musa yake gaya manzan Allah. Annabi da haka sai ga wata farfajiya ta rayuka ta waliyai wanda za su yi zamani a zamanin manzan Allah. Sai ga Imamu Gazali, sai ce wancan mai ruhin ai yana da cikin al'umma ta, Imamu Gazali ne. Duk malaman duniya sun sani kuma sallama masa. Imamu Gazali ba ya yi littattafan su fale duma duma. Sai annabi Musa ya ce to ya za a ce ah Mu kira shi man kuyi magana da shi. Yace ai aro yake, ce an na kiransa zai zo. Gazali ta sai ya juye sai ya koma Gazali. Kun bai kunu ta yi aiki. Imamu Gazali ito ga annabi ga Musa ga shi. Sai ce wannan ina daga cikin al'umma ta Gazali kenan. Sai annabi Musa ya kalle ce kai ya sunanka? Sai ce ana Muhammadu ibn Muhammadu ibn Muhammadu ibn Gazali. Sai ce kai ka ban mamaki. Sa na ce kawai ya sunanka, sai ka ce da ni sunanka kaza. Sai ce abin da ya sa na baka amsa huɗu haka Allah ya tambaye ka. Ya ce wa ma tilka bi yaminika ya Musa? Musa me hannunka na dama me kace? Qala hiya asaya. Kaga ɗaya kenan. Atokau alaiha, ina dogaro wa husu biya ala, kaga uku kenan. Waliya fiya ma'aribul huɗu. Ka bai Allah amsa, shi sa na baka amsa. Ni ko ba tambaye ka annabi ce a kar ayi, kar ayi. To wannan wali ne kuma yana gajin kudubai arifai. In yi jefo tambaya ga annabi, kai Allah ga wata mala al'umma annabi ne fa, ba sai ga kai yana yawo ba kuma a zo ai abun nan. Sai annabi ce a koma inda kake Imamu Gazali. Sai annabi Musa ce kai gaskiya al'umma ka al'umma ce. Yace Allah ya mata albarka ya Rasulullah, Allah ya mata daraja, ya ɗaukaka ta, ya haskaka ta. Allah ma sa ya ce da mu tattara mu annaba, ya ce in ba an tashi alƙiyama duk al'umma annaba sun riga al'umma ka zuwa, amma Allah ya ce na rantse da zati na sai na fara sa al'umma annabi Muhammad aljanna sannan in sa ta ku. Yanzu wannan ba baiwa ce Allah ya mana ba, a ce wancan ya riga ka aiki, amma Allah ya ce a ajiye aikin ka ɗaya, kai da aka riga zo in fara kai ka aljanna sannan in kai wancan saboda ka fito da wane. Ba baiwa ba ce. To ƙarshen mu'amala dai in yanke, annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama ran nan yana cikin gida, masallacinsa icika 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 ya cika kwari. Annabi sai ya fito sai ga masallaci ko ina ɗan adam ne. Sai ce kai ina cikin gida masallaci ya cika haka ba ku sanar da ni ba, ban ji an kiran sallah ba. Suka ce ya Rasulullahi masu kiran sallah ba sa nan. Yace ina Abu Mahruza baya nan, ina Bilal baya nan, Abdullahi ibn Ummu Makatu baya nan, wane baya nan. Yace aikin da namiji zai namiji yana yi musamman na aikin alhairi. Abubakar kai mana, ko kai Usman, ko kai Sa'adu, ko kai Sa'id, ko Abdurrahman, ko wane ko wane, ko Abu Talha, ko Ukasha. Suka ce ya Rasulullahi bami. Sai koma guɗe suka kukkulla, ya Rasulullahi duk abin da kace ai za a yi, amma Allah so muke mu ji muryarka, mun ji muryar waɗannan masu kiran sallah, kai muke so mu ji taka ina za ta je, kai mana kiran sallah, ka kira mana Allah mu ji ya taka murya take. Sai ce a'a, ayyukum misli, ko irina ne, ko yi haƙuri. Suka ce ya Rasulullahi dan mu rubuta tarihi mu ce wata rana annabi ai ya hau mun bari ire mana kiran sallah. Sai Ukasha ya ce to ya Rasulullah kai kalma bi ma an kai kawai ya isa, ni zan karasa. Ya ce Ukasha za ka karasa? Ya ce zan karasa ya Rasulullahi. Ce to zo mu je. Annabi ya hau mata takala ta ɗaya, Ukasha ya bi shi, ta biyu Ukasha ya bi shi, ta uku Ukasha ya tsaya a nan, mayafin Ukasha yana taɓa jikin manzo Allah. Ice Ukasha ko za ku ice ya Rasulullah ɗin nan kowa kwaɗe yake iji muryarka, ai murna ake yi ya Rasulullahi, so muke mu ji. Annabi ɗau wannan hannu ya ɗora a nan, ya ɗau wannan ya sa a nan, ya kalli sama kaɗan, ya ka san in ya kalli sama, sama tsagewa take. Wallahi annabi haka sai ta rinka darewa ɗaya biyu uku sai ta ba al'arshi. Shi sa dai haka ta fara sai haka da kansa saboda kunya Allahu. In idan sai ya rinka keta hijabi sai ya ji yanda Allahu yake. Malam mai ishirina ba ya ga mana ba, ya ce yara malakutul arshi wa huwa biɗe batin. Haka ya ce, ya ce kai ku tsaya in gaya muku wata magana, wallahi annabi Muhammad yana kan masallacinsa na rauda yake ganin al'arshin Allah, malakutun al'arshi ke gani. Yaya wannan idan ka san so nake yau in faɗi hannun annabi daban, Allah idansa daban, kunnensa daban, hancinsa daban, bakin daban, hannayensa kowanne daban. Sannan ka ji yanda ike a nan duniya da lahira, ka ji ƙasan nan ta ɗaya zuwa ta bakwai yau duk za ku ji sunanta, kuma ku ji yaya annabi Muhammadu ke a cikinta. Ba wai a nan kan ƙasa ne ba ake yayin manzon Allah ba, ƙasan ma shi ne, saman ma shi ne. Madda manzon Allah wake da wannan matsayin. Annabi daga hannunsa ya ɗora nan da nan ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, iya nan. Sai bishiyoyin can da suke can fa suka ji muryar manzon Allah. Haba, suka jijjigo sayoyinsu, Suka yi sama da ganyen, suka juya shi dabas, suka to suna marasa, suna naƙashi, suna kalmar shahada, la ilaha illallah, labbaika ya rasulullah, anta rasulullahi. Duwatsun can na gu ɗaya suka ji murya annabi, suka jijjigo, suka to dutse ala gafarta malam ya zama kamar auduga. Can sai ga manya-manyan dabbobin gida da daji suna ta sauka a Madina. A'a, sai ga tsuntsaye yip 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 sauka kawai suke yi. Sai ga mala'ikun sama ta ɗaya, sai ga jundullahi, rundunan nan ta Allah wacce ba ta sauka sai a wannan watan. Annabi ya magana, Allah ya ce ku sauka ƙasa. Suka sauko duniya. Sai ga rafu-rafu masu ɗauko ƙur'ani a fadar la ilaha illallah suka sauko nan duniya. Mala'iku suka rinka sauka, suka cika masallacin manzo Allah tab. Sai ga Jibril ya zo. Allah ya ce a gaida kai, kai kiransa ya amsa, ya turo bayan ka sun amsa maka. Aka jim Jibril izar ya kar izo irungume annabi Muhammadu, yace annabi abun ya girma, Allahu ya sauko, gashi ya zo da kansa. Kiran manzan Allah kenan. Kai wadda annabawa zai wannan kai kiran Allah ya to maka, Allah gafarta mala. Kaji fa ya sauko, Jibril ce to ga Allahu ya zo da kansa, ya ce a gaya ma shine Allah da bai da babu komai, yana me kake so a baka? Annabi sun da kai ƙasa, da ya sun da kansa ƙasa ya ɗago ima yadda kanka ƙasa. Jibril ce ya Rasulullahi, Allah fa ya sauko yana nan, ya ce a gaya ma kai kiransa ya amsa, ya turo bayi, to kuma ya zo da kansa. Magana ba ta ƙare ba. Annabi Muhammadu kenan, mai kiran Allah ya zo masa take a nan. Sai da ya wannan so uku sai ya ce Jibrilu, Ubangiji na ya sani, ya ce duk abin da ya bani in ce alhamdulillah, alhamdulillah Jibril rabbil alamin. I faɗa so uku, goshinsa yana ƙasa. Ya ɗago i zauna, manzo Allah ya ce to ya Rasulullah, za a ce shi ya fi ka jin abin da na gaya masa. Gunye shiru. Sannan Allah ya janye, mala'iku suka janye, sannan sauran tarkace. Annabi sai ce dutse koma ka bi Allah ka bi manzon Allah. Bishiya na gode, koma kin bi Allah kin bi manzon. Duk gaba ɗaya kowa ya tafi. Annabi ce Okasha, shi Okasha ya suma tun ɗazu. Eh, Okasha shi da zai ƙarasa kiran sallah ya zama ba Okasha ba. A masallacin fa wannan ya raba wannan kafa, wannan ya ɗora wannan kafa, wani ya kalli gabas, wani kudu, wani arewa. Amma annabi Muhammadu gashi daram. Sai ga wata buta ta ruwa sai ya ɗauke ta, annabi ikuntsa ifesa sabai suka tashi, ce Ukasha alƙawari ce kai Rasulullahi su ma ne fa ka ko an su ma ai ka san ba wata magana kuma. To ka ji fa. To da Allah mai wannan matsayin e kiran Allah ya zo ma kai, waye kai? Waye kai? Allah gafarta malam, waye kai? Wannan hususiya ce Allah shi kadai iya dawo annabi. Da annabi Muhammadu ya zo fati, Allah sai ya ce da mala'iku 70,000 ku raka Jibrilu. Annabi na dutsen Arfa haka a tsaye, sai ga Jibrilu ya zo. Allah ya ce a gaya ma al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atamamtu alaikum wa raditu dinan. Haka Allah ya ce yau ya Muhammad na cika ni'imata a gare ku, na yarda da addinin musuluncin nan shine addini. Kajiyan da ya gaya masa. Annabi da aka gaya ma wannan kalma a Arfa, sai da idawo itara mutane da ya faɗi wannan kalma, wallahi kuka suka rinƙa yi, sabbai kuka suka rinƙa yi. Sai aka yi taro, babban taro a bayan masallacin manzo Allah, aka tara kuɗi da yawa. Sai aka ce kaga wa mai Abubakar ya aikata ne, kowa ya zo ya ba da taimako, shi yaƙi. Mun ga farkon Ƙur'ani, mun ga ƙarshensa, za a yi walima a gaito annabi. Aka je gidan Abubakar, aka tare ya yi kuka, idan sai ya kusan zagonyewa. Abubakar ya baka zo ba? Ya ce dan me zan zo? Wannan aya tana nuna mana rabo mu da manzon Allah, ko zai muku daɗi ku rabu da ma'aiki? To sai kuma karatu ya canja. Aka je aka samu Aliyu, ce haka ne, gaskiya ne magana Abubakar, haka ne. Abdullahi dan Abbas tarjumanul Qur'an yace wannan magana haka take. Magana ba ta kare ba. To waccan walima sai aka rusa ta ba ita. Annabi dan ya kyautata al'ummarsa itara su, sai ce ya ku sahabbaina, wannan duk isan yi min wani abu yau na yafe masa, wannan ya sai min abu a ɓoye ko a fili ni na yafe ma, ba zan ji daɗi ba. Allah ya tsaye da ku tsaye da ni a ce ka bani haƙina, ba zai ba. Ne muku afuwa, na yafe muku. A cikin ku in akwai nema Shi ma ya yafe mun, in na rama ne irama. Ukasha ya ce, ya Rasulullahi, mun tafi yaƙi, ka ɗaga bulala dan ka doki dokin ka, sai ka ɗan tsuga mun a baya. In ba damuwa ya Rasulullahi, zan ɗan rama. Ka ji abin da ya ce, don a ayyana muku wasu abubuwa na daban. Ka ji? Sai annabi ce, Ukasha, bismillah, kitabullahi qisas, Qur'ani sakayya ne, in kai ai maka. Da ya zo sai ya ce, Ukasha, ya ce na'am, za ka rama ko in nemi afuwa? Sai ce, ya Rasulullah, in ba damuwa dai in rama. Sai ce ba damuwa, zo ka rama. Sai ce ai da bulala kai mun bulala nan taka. Sai ce Bilal, ya ce na'am, je ka gun Fadimatu Zahra ka ce ta ban bulalan nan. Bilal ita tafi ina kuka a hanya, yau ga wani zai iya taba jikin annabi akan ramuwa. Ya je ya sallama, Fadima ta fito, ma'aiki ya ce ki bashi bulala, me zai daita ka kinji kinji kinji. Ta ce to kan bulalar ta taba jikin baba sai ta fara taba jikina. Ta ɗauka ta ɗan tsutsula kan, sannan ta bai Bilal, ta ce kai Bilal, ba mu je a rama kaina, ni tsokar manzon Allah ce. Sai ya ce to ki haƙuri, a wajen naga Hassan, naga Husaini, naga Aliyu, wa'annan kin san yadda suke da annabi. Ta ce gaskiya ne. Ta ba da bulala. Bila ya to kan ya zo izana kansa duk jikinsa taban bulalar, wai kan ta taɓa annabi ba ta taɓa shi. Aka annabi ce Ukasha, ya ce na'am, za a yi mun afuwa? Ya ce ya Rasulullahi, ko wani ɗan rama. Kaga yana nan kan bakansa. Annabi ce a rama, sai ya bashi bulalar. Abubakar Sadiku muke ce kai a gabanmu wannan zaka iya kisas a kansa? Sai ce sai ce fa in rama. Sai annabi ce Abubakar, Allah ya san matsayinka a gona, zauna. Umar ita so, annabi ce zauna. Usman ita so, zauna. Ali sai ya fada gida a guje yana kuka, yana zuwa sai ya ɗauko takobi gato, sai ya zo ya laɓe. Sai annabi rinka jin motsi, kai ya fito a guje, kan a ce bari ya yi aikin. Sai ya ce Ali ne nan? Ya ce ya Rasulullahi, me kake? Ce a ba komai, dan fito. Kaji mazajen aiki. Eh, karramallahu wajahu. Sai dai Aliyu kenan, Allah ya ƙara masa rama. Eh, ina mutuwa sai ga takobi kawai a sinki a haka, ya kalli Ukasha. Eh, ka gani ikwafa. Sai annabi ce Ali zauna anan, Allah ya san matsayinka a gona, ni ne kai, kai ne ni. Ka ji matsayin Sayyidi Ali a fadar manzan Allah kenan. Hassan da Hussein suka taso, ɗaya a daman annabi, ɗaya a can ɗin annabi. Suka ce kai Ukasha, mu fa ƙurrata ainihi, mu ne sanyin idan wannan, duk abin da ya shafe shi ya shafe mu, ka zo karama a kanmu. Sai annabi shafa kansu ya ce Hassan, Hussein, na gode, wa'annan su ne ni, ni ne su, wa'annan daga tsokata suka fita, wannan duk iso ku Allah iso shi, wannan duk ku Allah ka ƙi shi. Wa'annan Hassan da Hussein ai fitilar duniya ne, har a lahira ba kamar Hassan. Duk wani saurayi da ya shiga aljanna su ne samari, samarin yan aljanna kenan. Kuma su ma suna cikin wanda za zo gun Fadimatu Zahra'u ta riƙe hannunsu. Sai manzo Allah zai ce Fadima, ta ce na'am, ya aka yi? Ta ce baba anan na tsaya. Ce ke ma ke rinka turo su aljanna man, Hassan Hussein kuma ku turo su aljanna. Kaji gidan annabi Hassan Husaini a ran alkiyama tasu ce aljanna rarraba ta suke yi. Allah ka sa su bamu, to mu haka muke buƙata. Ce jikan annabi ce tafi aljanna, ai ka samu. Kaji wayan da suke wa'annan. Ƙarshe Ukasha ga bulala annabi ba ya karɓa haka igyara, ce to ya Rasulullah, ai afwa, ka ce fa in rama. Ice karama Ukasha. Ce to lokacin da aka dake ni ya Rasulullah, gun ba riga, tunkin gun ne, tsuran gun ne ya Rasulullah, in ba damuwa a tuɓe, in kuma da damuwa. Ce ah, kewayo baya, ba damuwa, ai haka Allah yake so, in kai ai maka. I buɗe bulalan na sai ake cewa Ukasha ka bari ba, ka bari Ukasha, kar ka taɓa jikin nan, wallahi kana taɓa ko an mana tsawa ba. Shi kuma Ukasha akwai wani ɗan abu da yau manzon Allah yana ɗaga bulala zai haka, wani ce shi ne jazabar da suke yi, ai za ka taɓa annabi su tsaya ba zai ba. Wani fita a guje, wannan yi ce wannan yana. Ukasha sai ya cilla bulalar baya, sai ya rungume bayan annabi Muhammadu, sai ce wallahi ya Rasul, baka taɓa dabba tsabo bare ka dake ta. Kan Allah ya ganar da ni kai, zan fiƙe ƙashi in sa a hanyar da zaka shige dan ka taka. Ya Rasul, in fiƙe itace in sa ma in ka taka sai ya koma ƙasa shi ma. Ran nan sai na taka wata ta fasa min ƙafa, take ta zuba, aka rasa magani, aka ce sai na zo gunka.
Ya Rasul, haka aka yi ce, haka aka yi ce, da ka zo guna na zo gunka na ce kaji kaji ka shafa kai kawai sai gun ya bata, har yanzu bai komin ciwo ba. Sai wata mata ce wallahi Allah ba zai sani a cikin rahamarsa ba tunda nema makirci magani ɗaya tak in taɓa zallan jikinka, ni kuma yanda zan taɓa ba hanya. Ya Rasulullah, shi yasa na ce ka ɗan yi min abu, ni baka taɓa yi min komai ba. Ce ai mun abuwa ma ya ƙaryar da na yi, ice dan in samu rahama shi sa na taɓa bayanka. Sai annabi ce kun san ɗan aljanna a duniya? Ai to ga ɗan aljanna Ukasha. Sai kuma ka rinka shafar jikinsa ana samun rahama. To da Allah annabi Muhammad kenan alayhi salatu wasalam, mai irin wannan matsayi, mai wannan daraja. To ƙarshen mu'amala Jibrilu alayhi salatu shi aka turo da bishara. Allah ce ka je ka ce da ma'aiki na tsaro man shekara 63 ya cika aike, idan yana so ida wajen mutu idawo. Shawara muke bashi, ka ji fa in Allah zai kashe ka waye kai zai baka shawara? Amma annabi Muhammad aka ce a ba shawara, Jibril shawara za mu kai masa. La ilaha illallah. Ka ji fa in ya yarda a yi shirye-shiryen yadda za mu karɓi ransa, in kuma bai yarda ba a bashi duk sadda iga dama za a yi aikin sai ya sanar da mu sai a yi aiki. Zaɓi aka bashi. Yanzu duk nawa naka zai ce Allah a ɗan banni in daɗa zama, Allah mu ne na haka zami ko ba haka bane? To amma shi Allah ibe annabi shawara, sai annabi ce ah Jibrilu ina shauƙi ina bege in koma ga ubangiji na. Sabai ku yi haƙuri, komawa ta gun Allah rahama ne a gun ku, zama na ma rahama ne. Ka ji bayan da manzo Allah ya faɗa. Sai ga Jibrilu ya zo izo kunnan annabi ya gaya man maganganu da ya gaya mai tafi, sai ya ce Aliyu zo, Aliyu in ne wafati kai kaɗai za ka wanke jikina. Shukuranu maula Rasulullahi da haula su rinka zuba ruwa, da Abbas ɗan Abdulmutallib, da Kusamu ɗan Abdulmutallib, da Falal ɗan Abbas, da Abdullahi ɗan Abbas su riƙe ni. Aliyu ka wanke nan, ka wanke nan, ka wanke can. Aliyu in rai ya rabu da jiki sai yanda aka sarrafa mai jikin. In kun gama Aliyu sai ka sa na alkafani na guda uku, kai idraji na, ka kai ni kan gado na a ɗaki ka ajiye ni, ka saki labulan duk wata ku bar ni anan. Ya Rasulullah abaka anan ce anan za a bar ni. Ya Rasulullah me hikimar abaka anan? Yace Allah ne ya turo mun Jibrilu, in an haɗa na a bar ni anan kowa ya fita. Ai shiru, za a ga Madina ta canja, za a ji wani sanyi da ba ta wajinsa ba. A wannan lokacin Allah zai sauko daga sama izo nan ɗakin Aisha waje na, shi zai mun sallah, sallar da ake mun ni kuma zai mun ita. Akwai wanne fa wannan matsayi? Ka taɓa jin wannan an ce Allah zai mun sallah da manzon Allah? To hankalinka yana ina? Ƙwaƙwalwarka tana ina? Tunaninka yana ina? Me wannan matsayin a ce Allah da in mun yi alwala ba gabansa muke tsaya ba? Sallar ba kala kala ba ce ko ba kala kala ba ce? Mu je mu ce Allahu akbar, ba haka muke ba? To shi zai zo ya sallah ga bawansa. Kuma idan ya zo sallah ya za a yi sallah? Shi Allah bai da gaba wanda ce ta gaba ya zo, ko ta baya ba bayan, ko ta dama ba dama, hagun babu, ƙasan babu, saman babu, tsakiyar babu. Kuma idan Allah ya zo zai sallah sunansa zai kama i sallah ko sunan manzon Allah zai kama i sallah? Kuma idan ya wannan sallah me manzon Allah ne? Ku yi magana mana. Ka ji ba? Allah yana nuna mana girma na ƙadarin manzon Allah a gunsa. To yanzu mai wannan matsayin Allah gafarta malam duk aka yi wannan wallahi aka kira mai shaƙa yayi, mai lahadi yayi a ɗakin Aisha. Dama da aka zo wasu tuni sun je makabarta an yi haka. Abubakar Siddiqu ya ce na yi Aisha ta yi mafarki, ta ce wani wata ya shigo ɗakinta, na biyu ma ya shigo, na uku ma ya shigo, na ce ta shiru, to ga na farkon shi ne manzo Allah. Ya ce ku sani ni ma ne wafati kusa da shi, Umar ma kusa da shi, sauran ko ban sani ba, wannan dai na fassara mata a haka iki kuma haka akai. Wa kabar Abubakarin wa kabar Abu Hafsin, ga kabarin Abubakar, ga na Umar, ga na manzan Allah. Sai dan wani gudu aka bari kaɗan. Annabi dama tuntuni ce nan wajen gun Annabi Isa ne zai dawo nan duniya, tasham zai shigo ta wajen Nilu, in ya gama abin da zai dawo nan Madina, zai aure ya fi ‘ya'ya hudu, biyu maza biyu mata, zai wafati a nan za a sa shi nan gun za a binne Annabi Isa dan Maryam. Amma zai zo a shak Isa, ba Annabi Isa, Malam Isa zai zo. Eh to a Malam Isa zai zo ko ba haka ba? Allah ka ba mu albarkarsu. To.
Kaga a nan in ka duba za ga cewar Allah subhanahu wataala duk da aka yi wannan, aka yi annabin wankan, ana kuka, ana waye, duk abubuwa dama kun san wafatin manzo Allah. An kakkasu a littafai daban-daban. Da aka zo aka ajiye annabin a ɗakin, aka gama duk abin, sai aka ji Madina ta ɗau sanyi. Ƙofar labulan ɗakin ana falau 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 falau, ina bugawa kan ɗakin sai ya rinka motsa haka far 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 far. Sai da Ali ce kowa ya nutsu, Allah ne isa ko yanzu Allah yake aikinsa da kansa akan Annabi Muhammadu. Ka ji fa, ala gafarta malam. Kai dan ka mutu za mu zo mu ajiye ka, wani ma yana kinka. Wallahi wani ma addu'a zai ma mara kyau. Shi ko manzon Allah, Allahn da za a roƙa shi ya zo ike yi. Kuma magana ba ta ƙare ba. Da aka gama ran Litinin yau fati, gashi Talata ta zo, gashi Laraba ta zo, gashi sabbas ka ce kan mai kuskure fa, ya ce a saka shi, aka ce to kai saka, kai da ba za ka yi kuskuren ba, je ka saka shi. Allah to da ka ɗauko sai a ce kai manzan Allah za ka sa a cikin wannan ramin ka zuba maka, to saka shi. Sai ka ajiye ka fashe da kuka ka koma can, aikin ya fi ƙarfin kanka. Kwana 3 tsakar dare Allah ya ce Mika'il, Jibril, ku sauka ku taya su, ba za su yi aikin ba. Kuma da aka zo yi manzon Allah sallah, yanzu mu nan me muke cewa? Allahumma aghfir wa ba muke cewa da matattunmu ba. To da aka zo aka sa za a yi masalla, aka ce a fito da shi, aka ce in aka fito da shi da ɗakin nan wallahi sai an baje ɗakin gaba ɗaya, kowa zai ce sai ya taɓa. Aka yi shiru, aka ce ai mai yana ɗaki, aka inda ake Ka'aba haka aka yi manzon Allah. Yau sun san ma wata alƙibla, ina ga alƙibla, annabi shine alƙibla. Ka ga yan wanne mutu duk girmansa aka canja alƙibla, ko akwai shi? Sai Annabi Muhammadu. Wallahi gashi kawanya aka rinƙa mu haka haƙuri aka yi ta kewaya shi, batun ma wai su tuno wai nan ce alƙibla ma ba ruwansu ma su da wata alƙibla, alƙiblar su manzon Allah ne. Kuma ka duba sabai ne fa, ba kai ba, ka duba sabai saboda sun san waye. Aka zo za a yi sallah, aka ce to waye liman? Ali ce liman Allahu ne, ya limancinsa. Kai ka shige gaba gaban annabi, waye kai? Allah ya riga ya zo limancinsa, kowa ya tasa a fazazan a faza, irsalan irsalan irsalan. Haka ba aka yi sallar. Wani liman a duniya a sabai shige ija babu shi. To Allah mai wannan matsayin, kai sai an ce ma matsayinsa ya kai intaha. Allah ka samu dace. Wani ce to wai ya za a yi masallas yanda ake wa mutane ai addu'a haka za a yi masa? Sai wani ce ga Aliyu can kusa da shi za ka je, shi zai gyara maka. Sai ya zo bayan alhaka sai ya tsaya, sai ce Allahumma agaf. Sai Ali da bakin ce kai waye agafiru, me ma ya ma laifi? Ce a ce to shi ba agafiru, shi tuna agafirunsa ta same shi. Shi Allah ce inna fatahana laka fatahan liyaghfira Allah wa ma ta'akara wa yutimma ni'matu wa yahdiyaka wa yansaruka Allah. Yau kuma kai ka zo kai wa annabi addu'a gafara, shi tuni bai da zunubi, shi kadai zai je gaban Allah bai da laifi ko na ƙwayar zarra. Za ce ai albarkarsa za ku nema. Yau wani ya fito ya ce ba za ka yi tawassuli da manzon Allah ba. Sahabbai sun yi wanda an ba su aljanna ma, amma sun san nan gun fa sai an kuma nema a gunsa. To bare kai, na taɓa faɗa sai na Umar, aikin Umar za shi, manzo Allah ce Umar in ka je fa kai mun addu'a, ya ce ya Rasulullah kai zan farewa makan da kaina. Haka ice masa, kai zan farewa kafin ma ne kaina. Sai na Umar ije gun da ake nemo istighfari, ya tsaya ya haka, ya hararo annabi, ya hararo istighfari, sai ya ƙyale. Duk da ya je ya gama aiki dawo, annabi ce Umar ka dace? Ya Rasulullah na an mun addu'a. Ya ce wallahi ban ba. Me yasa ba kan bace? To ya Rasulullah kai baka da nufi, kuma na je inda ake roƙon aljanna kai ka ban aljanna, to in ce a baka me kai kuma? Kaga kai ba zan ce a baka aljanna ba, kai ka bantawa, in na je in ce Allah in ce man me, kaga ba zai yi ba. To saboda su sahabbai sun san manzan Allah, sun san girmansa da darajarsa, shi sa duk addu'ar da za ka yi in ka sake ka gama ta tas, akwai wani hijabi a sama ko sunan hijabin Muhammadun Rasulullahi. Duk da kai da addu'a da faɗar Allah da wasu sunayensa da karanta Ƙur'ani, in addu'a ta jin sai ta dama dama ta ki zuwa ko ina. Sai kai salatin annabi ina tafiya sai bankara gun, yana bankara sai haɗe da Muhammadu Rasulullahi, sai iyake hijabin, sannan addu'ar ka ta je gun wanda kake so ya karɓa maka.
In baka da jagora, tafiya za ta yiwu? To jagora shine manzo Allah, sai an sa shi Allah yake biyan buƙata. Yasa an kai addu'a, kai addu'a, in ka daka to wa'anda suke cewa ai ko da shi ko kai, subhanallahi. Wannan magana tana muni, lagafa ta malam. Me wannan matsayin ka kalle shi a fadar Allah kai wata magana, in bar da ɗan asara. Wallahi in bar da ɗan asara wa zai wannan maganar? Allah gafarta malam. Ai sai ɗan asara. Ka kalli girman Annabi Muhammadu wannan Allah ya bashi, kai wata magana a kansa ba mai kyau ba, ai ba daɗi. Yasa ƴan uwa wajibi ne mu tsaya, wallahi mu nutsu. Wai ni in ne tunani ma sai in ga to wai shi manzon Allah wai me mutane ne da suke wannan maganas? Mutumin da kana cikin wuta ya ciro ka, ya mai da kai aljanna, kana kafiri i baka musulunci, la ilaha illallah. Baka da imani i cusa ma imani, kana jahili ce zo ga karatu ga Qur'ani. Taimakon ya ma ta goma shi, in baka riƙe shi ba dan Allah wa za ka riƙe a rayuwarka? Dole ka riƙe Annabi, i zama shine gatanka, Annabi shine matafiyarka. Duk wa'annan manyan bayan Allah da kaji ana faɗa, na faɗa, wallahi da suka tsaya suka gano Annabi Muhammadu, sai suka gano to ashe tafiyar ma ta manzan Allah ce, ba mu koma da baya, mu riƙe Annabi, Allah zai riƙe mu. Kuma haka akai, suka riƙe Annabi, Allah ya riƙe su. Suka ɗauki tallan ƙaunar Annabi Muhammadu suka tallata duniya, duniya ta karɓa, su ma sai ake tallata nasu. Na sha faɗa, akwai Sidi Abdulkadir, bawan Allah ne, sharifi ne, jinin manzan Allah ne. Akwai Shehu Ahmad Tijjani, bawan Allah ne, sharifi, jinin manzan Allah ne. Wayannan guda biyun tun a can baya aka yi su can talatalo. Musamman Sidi Abdulkadir ya fi shekara 800 a baya, can karnin baya ike. Abul Abbas bai fi shekara 350 da wafati. Da ya zamanin da Shehu Usman bin Fodi, shi Shehu Ahmad Tijjani. Kaga shi kamar za mu ce bai shi wancan shekarun ba, bai ba. An fahimci wannan ai. To wa'annan sun baza masan Annabi, sun baza ma kowa ya karɓa. Sannan Shehu Ibrahim ya zo ya kalli abun ya ce to za mu karɓa, za mu tafi duniya, za mu tallata, za ta karɓa, ta siya mu siyan mata. Kuma haka aka yi. Na sha faɗa, yanzu ga hoton Shehu Ibrahim za ka ɗauka kasa sai a rinka ganin kamar kafiri. Amma ka fita kan titi yanzu za ga hoton Bomali, Bomali Rasta. Ba ya wata waƙa ba, Rastaman? Rastaman. Aka yi wannan waƙa, alaga mata mala. Tun muna yara muke jinta. A waƙar sai tuntuɓan harshe igaya addini magana. Ai ku kun sani ƙone-ƙone aka rinka a Kano. Yau an zo yayinsa ake matasa. Wani ma bai san me ba. Kawai gani ke mawaƙi ne shi kenan, ba in sa shi dan ina son sa. Amma tun da bai shina ba sai kai ma adalci, ba za ka ce ma kafiri ba ne. Dan ya sa shi ina ruwanka? Duk da Allah ce kai ya ɗau ƙauna ya sa masa, ba haka Allah ce a Ƙur'ani ba? To amma wannan ya siffatu da addini, ya siffatu da mutanen kirki, kuma duniya ta yadda cewa wannan malamin malami ne, wali nan wali ne, gausun nan gausi ne. Saboda Allah, sai ka zo ka ce wai za ka soke shi, to wani suka za ka yi masa? Abin da ya gudunmawa ibe Annabi Muhammadu kai baka bayar ba, kana kan dakali a zaune sai surutun tsaya. To me fa'idar wannan? Ai wanne wa Annabi hidima, in ba za ka so shi ba kame harshenka. Kai ma ka je kai, ai ƙofar a buɗe take ta san Annabi, ba a ce an rufe ta ba. To amma sai ga wannan ya fito yana faɗar manzon Allah, yana faɗar darajarsa, ƙimarsa, martabarsa. Na faɗa cikin kasarar sa'ada, sai manzon Allah waƙa baiti 1000 iwa Annabi Muhammadu. Yanzu wannan waƙas, amma faɗa yake cewa kuta da ni, yake cewa famar rama darki fishti yaƙin nabina faƙada rama auren mustahalan muharrama. Ice kai duniya, wannan fa i nemi itriske ni akan yaban da ni wa Annabi Muhammadu. Faƙada rama amuran mustahalan muharrama, ya nemi wani al'amarin rashashe kai an ma haramta ba shi a duniya. Kuma to waye fito din? Tun daga zamanin kaji wani ya motsa? To wallahi har alkiyama ba za ka samu wani ya motsa ba. Ka riƙe Annabi, Allah ya baka ba zai yi ba. Kuma ka duba duk wani shehu na Najeriya mai sa rawani, Babba mai ɗalibai almajirin Shehu Ibrahim ne. In ne ƙarya ce ba haka ba ne. Ɗauki Kano, ɗauki Kano, duk wani gidan malami za ka samu gidan Shehu Ibrahim ne. Ba haka ba ne? Ba za ce gidan Shehu Man Tijjani 'yan mota ba? To almajirinsa ne. Shehu Man Sani Kafinga almajirinsa ne. Shak Malam Mudi Salga almajirinsa ne. Shak Malam Manzo Arzai almajirinsa ne. Eh? Ga sunan suna da yawa. Duk wa'annan su Shehu Gibrima almajiran Shehu, wallahi na taɓa gaya muku Shehu Ɗari Bauchi radiyallahu anhu wallahi baya iya sa takalmi a gaban Shehu Ibrahim Inyass. Yanzu duk Najeriya wa mai iliminsa ko akwai? Gafarta malam ya tara almajirai sun cika duniya, kai ka je kana ta surutai ko baka isa ka ja da wannan fadar ba. Ai ka rabu da wannan ya riƙe Allah ya riƙe annabi. Kai ba tafiyar da ba irin taka bace, tafiya ce aka yi ta Allah ta annabi. Shehu Gibrima Zulmu Arif sai ce da za a baje addini yanzu a rasa yi, wallahi sai na da yi sabo. Kuma ce ni ne gausun wannan zamanin, wayan ba ni ba, iki kirarinsa yin maganganunsa. Sai da ya gama aka ce akwai wani shehu a Senegal yana nan, malami ne, arifi ne, mutafannini ne. Sai ce akwai wata bayan mu a duniya take, aka ce a Senegal take. Ita shehun tana can Senegal. Ya tashi ice za shi da tawaga, aka zo aka tafi ije Senegal itarar da a ɗaiba, ije itar da jajayen mutane farare raunin nika an cika tab ana kuka, so ake shehun ya fito bai fito ba. Wasu a mota, wasu a dawakai, wasu a raƙumai, wasu a ƙasa, hankali ya tashi ga jagoran masoya Annabi Muhammadu. A haka Allah ya ƙyale shi. Allah gafarta malam, ba haka Allah ya ƙyale shi ba. Kai ma ka so annabi ka ga yadda Allah zai da kai. Da Shehu Ibrahim ya fito haka haka ya kawai ya kalli jama'a, ya kalli gabas, yamma, kudu, arewa, iga 'yan ƙasa ƙasa ne da 'yan jiha jiha yau suka zo gunsa ba don kowa ba saboda manzan Allah. Shehu Gibrima ya haka ya ce to waccan ce aka ce ita ce. Ya ce ƙwarai kuwa na ga abun ma da baku gani ba. Shi a nan ya wasuli, ba ce mako a nan kawai ya tafi. Algaba ta kuma kana magana algaba ta malam, ana maganar masoya annabi ya koma guɗe waƙar ce wa'annan za ka soka, ta za ka soke su? Yasa dan ka ɗau hoto ka saka, me hoto ne? Alama ce kana ƙaunar mai son annabi. Kuma yanzu fa na faɗa kafirai ake liƙa 'yan uwa. Na ga hoton wasu ba zan faɗi sunansu ba a arnan nan da aka yi zaɓe. Kawo kan wannan gada za ga an samu hula, an samu hartun da wando, an ka carbi an makala ma bai da Allah ba. Hatta wannan ɗan ma gale shi. Shi wannan mai rawanin ai namu ne shi mai rawanin da aka sa masa, amma shi wancan ba shi ba kai ba kai ba shi. Amma ga duk an masa abubuwa iri-iri. To saboda haka ƴan uwa wallahi mu tsaya mu canja tunaninmu, mu gyara tunaninmu, kada mu sake guguwar wannan zamanin ta tafi da mu. Kana tare da annabi a zo a raba ka da imani. Wallahi duk wanda isa ke irawa akan tafiyar manzon Allah zai cika bai da imani. Kun ji da duk abin da na faɗa. Addinin Allah manzon Allah ne, shi aka sa a gaba, shi za ka riƙe kai ka gaci. In ba ka sa shi a cikin lamari ba, magana ta lalace. Shi sa wajibi ne mu matafiyarmu matafiya ce ta ƙaunar manzon Allah. Kuma duk abin da ba manzon Allah a ciki ba ma ƙaunarsa, ba ma son sa. Kai ni na taɓa faɗa in na addu'a sa nake cewa Allah in dai ba za ka ban dan annabi Allah ya riƙe ba na so. Ai na san wani abu ne da zan gaya muku wani abu da kun yi mamaki. Allah da kun yi mamaki akan manzo Allah alaihi salatu wasalam. Na san matsayinsa a gun Allah gwargwadon sani. Shi sa ka ji ina gaya ma wannan maganar. Dan fada ne inda ba ka zatansa a gun Allah haka yake. Allah ne fa idafa ka faɗar Annabi Muhammadu. Yace ba dan kai ba da ba a sanni ba, da ban kai ba da ban fito ba, da ban kai ba da ban kirkira halitta ba, ba dan kai ba da ba za a sanni ba, ba dan kai ba da ban yi tsari ba, da ba dan kai ba da ban halicci kaza kaza.
Salati goma ga annabi.
إله إلا الله محمد مولانا. لا محمد. لا الله لا إله إلا الله محمد مولانا. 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 الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا صفوة الله. الصلاة والسلام عليك يا رحمة الله. الصلاة والسلام عليك يا مرتبة الجامعة للأسماء والصفات. الصلاة والسلام عليك يا من فاتحيته لبديع الإيجاد براءة استهلال. الصلاة والسلام عليك يا من خاتميته براءة المختم والكمال. الصلاة والسلام عليك يا أيها الحجاب الأعظم. الصلاة والسلام عليك يا عين المعارف الأقوم. الصلاة والسلام عليك يا نور عرش الله. الصلاة والسلام عليك يا نور عيون الإنسان. الصلاة والسلام عليك يا إنسان العيون. الصلاة والسلام عليك يا نور السماوات والأرضين. الصلاة والسلام عليك يا من هو الباب والمفتاح. الصلاة والسلام عليك يا من هو الرحمة والنجاة. الصلاة والسلام عليك يا ثاني سنان الوجود. الصلاة والسلام عليك يا معدن الأنوار والأسرار. الصلاة والسلام عليك يا من هو الاسم والفعل والحرف. الصلاة والسلام عليك يا والدا وما ولد. الصلاة والسلام عليك يا أرم الرشد والفلاح. الصلاة والسلام عليك يا من هو المشكاة والمصباح. الصلاة والسلام عليك يا من هو الدين والصلاة. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله يا رحمة الله. الصلاة والسلام عليك يا شفيع يوم المحشر. الصلاة والسلام عليك يا خير المرسلين. المدد المدد يا رسول الله. الشفاعة الشفاعة يا رسول الله. الكفاية الكفاية يا رسول الله. الولاية الولاية يا رسول الله. النصرة النصرة يا رسول الله. Shin wa yayi kamar ka, wa zai kai ka Muhammadin Rasulullahi? Ai tuntuni Mustafa kai nisan nisa, kai ne kake faɗa da faɗar Rabbu, ba a taɓa ji ba kai daidai ba. Komai kace ku to an saukar, ba kirkira kake ka faɗa ba. Zancen da Rabbi ya da kai ka gan shi, shi ma ya ganka ba ƙarya ba. Sannu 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 sannan ka mai cika da kamala, kowa ya barka bai kallo ba ya Muhammadin Rasulullahi. Ka zo Rasulu ba ma shakku, yaye mu ganka Muhammadin Rasulullahi. Min yarda Mustafa ka zo nan, hasken gani kurewar baiwa, ya da hasayyadu sadati mai kyan gani da gami da gamewa, ya lullumin shiru mai daɗi mai sa nishaɗantuwar kowa, ya mai kamata kyau da mutunci mai lallaba da rarrasarwa, ya suturar sutura tsiraici mai suturta aibobin kowa, ya mafi mutane a karamci amintacce abun godewa, ya mafi mutane iya zance mai lallaba da rarrasarwa, ya fiyayye gurin iya kallo, kallo na kyau ganin burgewa, ga annabin da baya babu, kullum yana cikin bayarwa, tuni ya zarce girgije a kwarara, ai girgije yana ɗaukewa, shi kwaɗa hako da ya sho ungo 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 ungo, sai dai ba mai daɗawa, hasali dan cika da tumbatsa aljanna ma yake tarabawa, mai Madina mai birnin Makka, nan gani kurum nan kyalewa, taka da sanni dai tafi daidai, dan Amina dagun Abdullah, kai ne rabbana yaka a daidai, ba karkata bare illa wallahi da haka ta cika cika daidai, surar jikinka dalla dalla, ƙirji cikinka san haɗe daidai, ballantana ka sanya tagulla sajanka ya biyo kan daidai, yayi kyau rasulu manzon Allah, gemunka ya cike yayi daidai, na lukulubu mai kyan kalla, labbanka na a kwance a daidai, gwanin kyau rasulu masha Allah, zancenka na fita kan daidai, lafizan ka da filla filla, al Mustafa ka yarda mu ganka Duk ga idanuwa na ƙwalla, ƙaunar ka ta ragargaza ruhi, ya tuƙa tiki ƙarshen matsayi, ya magarya ta tikewa, ya sayyidul atqiya, jagaban tuka kura tikewa, ya wanda Rabbana ya cika da cikar kamala da kyau da gamewa, ya mazu mazu, ya ɗaba ɗaba, mai kyan diri da kyan sunaye, ya Muhammad Rasulullahi, kyan idan kana sa na hawaye, mai gazar gazar ɗin gashin gida, mai ajan azurfar zoba.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Yan uwa, Allah ya saka kowa da alkhairi. Abinda aka faɗa mana, Allah ya sa mu ƙara riko da shi. Allah ya kiyashe mu tuntuɓar rayuwa. Shehun mu, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ji kan magabatansa, mu ma Allah ya ji kan magabatanmu. Duk wanda ya zo nan, Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya kai kowa gida lafiya. Dukkan abin ƙi, Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu da shi. Allah ya ƙara mana sutura, Allah ya ƙara mana imani da riko da manzon Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah ya kai kowa gida lafiya.
Yan uwa an.